Alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na 5. Hamza ya ce, wallahi ba wani gaskiya, kawai dai ya shiga wata aƙida ce ta daban. Salim ya ce, ko ma menene, Laila ba za ta ƙara shigowa ɗakinmu ba, tashi ki fita. Tashi ta yi tana zumburo baki, Hamza ya tashi yana faɗin, mu je in raka ki, ai Abba sai ya yi isha zai dawo. Salim ya ce, oho dai, kai ka ji za ka iya da faɗan Abba. Hamza ya ce, rabu da shi, ai dai shi ma baya zama gida sosai. Suna fita motar Abba tana shigowa. Yana kai duban shi wajen ɗakin su Hamza ya hango shi da Laila kanta ko ɗan kwali babu, sun fito daga ɗakin su suna dariya. Ai ko fakin bai gama yi ba ya buɗe motar ya fito ya nufi wajen su, jikin shi har tsuma yake yi. Kamar Abba zai kifa saboda sauri, ganin yadda yake tunkaro su ya sa Laila ta shige ɗakin su Hamza da sauri. Lokacin Salim ya cire kayan shi zai shiga wanka, yana sanye da gajeren wando. Abba bai bi ta kan Hamza ba, kai tsaye ɗakin ya shiga don ya fi son ya fara hukunta Laila. Salim ya buɗe baki zai yi mata faɗa kenan suka ga shigowar Abba. Cak Abba ya tsaya yana kallon su, Salim ma kallon shi yake. Hannu Abba ya sa ya wanke Salim da mari wanda ya sa ya kusa faɗuwa saboda bai san da zuwan marin ba. Ɗayan hannun ya sa ya wanke Laila da mari, hannunta ya kama suka fita yana faɗin, gaba ɗayan ku ku same ni a falo. Hamza da yake a bakin ƙofa yana jiyo su da sauri ya nufi hanyar falo jin abin da Abba ya ce. Salim kuwa mamaki ne ya hana shi motsi, wai yau shi ne Abba ya mara. To shi ina ruwan shi, shi da ya ce ta bar ɗakin amma ba zai tsaya ya bincike ba, kawai zai ɗauki mataki. Rigar shi ya ɗauka jallabiya ya sa ya fita, ran shi a ɓace. Zaune suke a falo, Laila sai kuka take yi. Cikin tsawa Abba ya ce, ina ummar ku? Hamza ne ya ce ta fita. Waya Abba ya ɗauko zai kira ta sai ga ta ta shigo da sallama, sai da gabanta ya faɗi ganin su gaba ɗaya a falo. Waje ta samu ta zauna tana faɗin, barka da zuwa Alhaji. Fuska a ɗaure ya kalle ta ya ce, ina kika je? Umma ta ce, mantawa kai, ɗazu na faɗa maka zan je duba ɗiyar Hajiya Mairo ba ta da lafiya. Amma ya aka yi kika fita a haka? Ko kin manta abin da na ce maki? Dukar da kai Umma ta yi ganin yadda Abba yake mata magana kamar wata ɗiyar cikin shi a gaban 'ya'yanta. Tsawa Abba ya daka mata yana faɗin, ba da ke nake ba. Salim ne ya ɗago idanuwan shi waɗanda suka yi ja ya ce, Abba, da kun shiga daga ciki zai fi. Abba ya ce, to mara kunya, sai ka zo ka shigar da mu. Salim ya ce, ka yi haƙuri Abba, gani na ba ku taɓa haka a gabanmu ba, bai kamata saboda wani dalili na daban ba a ce za ku fara haka a gabanmu. Tsaki Abba ya ce, daga yau idan har kika ƙara fita ba da irin shigar da na ce ba, wallahi zan ɗauki mataki a kanki. Kuma idan kina son igiyar aurenki ta ragu, ki ƙara maimaita irin wannan abin da kika yi. Gaba ɗayansu ɗagowa suka yi suna kallon Abba. Umma kuwa hawaye ne suka zubo mata. Gyaran murya Abba ya ce, ke Laila, uban me kika je yi ɗakin maza? Dukar da kai Laila ta yi, tsawa ya daka mata ya ce, ba magana nake maki ba. Hamza ya ce, Abba ba fa wani abu ta je yi ba, kawai saƙo ta kai mani. Abba ya ce, saƙo? Shi ne za ta shiga har ciki, shi wancan ko kaya babu a jikin shi. Haka ta shiga ɗakin. Idan akwai shaiɗan a ɗakin shi kenan ya yi muku huɗubar banza daga kai har ƙaninka ku aikata. Cikin tsawa Umma ta tashi tana faɗin, a'uzu billahi, wannan wani irin bala'i ne haka? Kana matsayin mahaifinsu kake masa irin wannan fatan? Ka san bakin iyaye kuwa? Uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma kake irin wannan tunanin akan su. Yau idan yaranka suka shiga mugun hali, waye zai shiga cikin damuwa idan ba mu ba? Kada ka manta duk abin da ya fito daga bakinka na alkhairi ko na sharri zai iya tasiri akan yaranka. Wallahi Alhaji ina jiye maka ranar da za ka yi da na sanin abin da kake. Ba fa kanka farau ba. Mutane da yawa sun je wajen wannan wa'azin amma ba haka suke yi a gidajensu ba. Tashi Abba ya ce, akan wannan maganar zan iya ɓata wa kowa rai a gidan nan. Ni ne mai iko da gida kuma dole in saka doka, duk wanda yake son ya zauna a gidan nan dole ya bi. Wallahi idan na ƙara samun ki a ɗakin maza ko kuma kuna zaune kuna fira sai ranki ya ɓaci. Kuma ma haka duk ranar da na ƙara kama ku kuna zaune tare da Laila ranku zai ɓaci. Idan kuna son ku yi magana da ita to ku bari sai mu duka muna zaune a falo sannan ku shigo a zauna gaba ɗaya a yi fira. Amma maganar ku ware ku yi labari ban yarda da shi ba. Kuma idan har za su shigo ki tabbatar kin saka hijabi sannan ki zauna a falo. Ɗaki ya wuce yana faɗin, aikin banza, ni za ku jawa fitina. Haka nan ranar lahira da tsayuwar amsa tambayoyin da Allah zai yi mani akan amanar da ya bani taku. Ɗaki Umma ta shige ita ma tana wani irin kuka sosai. Yau Abba ya ɓata mata rai. Tunda suke ba su taɓa samun irin wannan saɓani ba. Tashi Salim ya yi hawaye suna zuba kan idon shi saboda ya tsani ya ga umman shi cikin damuwa. Sosai yau Abba ya ɓata mashi rai. A ran shi ya yi alƙawarin ba zai ƙara shigowa gidan ba matuƙar yana gidan. Zai riƙa kiran shi a waya suna gaisawa kamar yadda ya faɗa daga farko, don shi ba zai yi abin da ya faɗa yanzu ba. Idan ma ya haka ne don ya sassauta musu hukuncin da ya ɗauka daga farko, to shi ba zai yi amfani da shi ba. Umman shi kaɗai zai riƙa shiga yana gaidawa.
Tunda ma haka abun yake, aure zai yi ya bar gidan gaba ɗaya. Dama yarinyar da yake nema ta ce ya fito, shine bai mai da hankali ba. Hamza kuwa abun dariya ya bashi, dama shi san bai da saurin fushi. Matsawa ya kusa da Laila ya ce, don Allah ki daina kuka, kina ɓata hawayenki a banza. Duk abin da Abba ya faɗa ki bar shi ya yi ta yi. Ta bi ta bayan kunne. Idan muka ce za mu bi abin da yake so, wallahi takura za mu shiga. Kawai mu nuna mashi ba za mu ƙara abin da baya so ba. Ɗago kai Laila ta ce, ni abin da ya ɓata min rai ma, tunda na girma Abba bai taɓa duka na ba, amma yau shine ya mare ni. Hamza ya ce, ki haƙuri, na san shi ma yaran shi ya ɓaci. Ina nan da ke, ba zai ƙara dawowa gidan nan da wuri ba. Wallahi ba za mu bar fira ba, haka nan Abba yana so ya raba zumunci. Mun riga mun saba mu yi fira kawai, sai yanzu zai kawo mana wata aƙida mai wuyar ɗauka ya ce dole sai mun bi. Laila ta ce, wallahi ni ma ban ɗauki huɗubar shi ba, kaga ko wannan rigar da ya ce na wannan shigar da ya ce na dinga yi, na dinga fita da ita, da na fita nake cire ta. Hannu Hamza ya sa ya rufe mata baki yana faɗin, so kike ya jiyo ki ki bar shi, ai dai ba a gidan zai ta zama ba. Tashi ki je ki lallashi Umma, kada na shiga ya ƙara wani faɗan. Maman Halima ce a ɓangaren Maman Halima kenan ta shiga gidan wata ƙawarta domin duba ta saboda rashin lafiyar da ta yi. Da sallama ta shiga gidan, sai da ta yi sallama sau biyu kafin aka ansa. Duk da akwai wata a ɗakin farko, kasancewar gidan haya ne, kuma su biyu ne suke zaune a gidan. Sai dai ƙawar Maman Halima ɗakin ta yana daga ciki. Hakan ya sa bata jiyo sallamar ba. Shiga Mama Halima ta yi ciki tana faɗin, Mamin Sauda, ko duk ciwon ne yasa kika kasa amsa sallama ta? Fitowa mami ta tana faɗin, wallahi na ma ji sauƙi, ina ciki ina gyara. Sannu da zuwa, ki shigo. Bayan sun gama gaisawa, Maman Halima ta yi mata, ya jiki? Mami ta ce, ai na ji sauƙi, dama zazzaɓi ne ya kama ni. Tunda aka gama bikin Amina da na dawo gida na fara jin shi, kuma na sha magani kawai har da gajiya. Maman Halima ta ce, Allah ya ƙara sauƙi, ina su Saudat da Mima? Mami ta ce, na aike su gidan kawunsu su faɗa mashi ina neman shi. Kin san mai neman auren Mima yana so ya je ya gaida shi. Mama Halima ta ce, Allah sarki, a gara a yi auren tunda ta gama makaranta. Ita ma Sauda ai wannan shekarar take gamawa ko? Mami ta ce, wallahi kuwa ni ma na fi so ta yi auren, kin san halin dangin babansu. Tunda abban su ya rasu na ce a bar min su na riƙe, suke tunanin ba zan iya riƙe su ba. Saboda kuɗin makarantar su ne yasa na saka 'yan haya a wancan ɗakin, tunda gidan ya yi mani girma a ce mun zama mu kaɗai. Gashi yanzu muna amfana da kuɗin hayar. Duk da haya tana neman zamar mani masifa. Kina ganin fa yanzu sallama kika yi tana jin ki amma ta ki amsa maki saboda ta san wajena kika zo. Ai ni dai wannan karan ban ji daɗin masu haya ba. Wallahi na fi jin daɗin waɗanda suka tashi su Maman Amira. Amma wannan ga ta yarinya daga ita har mijin, kar ki so ki ga yadda suke rashin kunya a gidan nan. Wallahi dan na riga na yi amfani da kuɗin su kuma shekara da saura, amma da na maida musu sauran kuɗin su zan yi su tashi. Maman Halima ta ce, to mami, me ya haɗa ku da su? Mami ta ce, me fa? Kin san idan aka ce maki yarinya kanta yana rawa babu abin da ba za ki gani ba, kuma fa ita ba daɗin mijin take ji ba. Ubanta yake ci, amma saboda rashin kunya har take iya fitowa ta yi mana wani ji da kai. So nawa ina shiga ina hana mijinta idan yana dukanta. Matan shi biyu fa, amma sam baya kula da ɗayan, kuma zaune take da mahaifiyar shi ga yara shida. Amma haka zaki ga idan kwanan wannan ne baya fita da wuri. Wani lokacin ma ko kwanan waccan ne wallahi yana zuwa nan ya kwanta da amarya. Kuma idan ta tashi yi mashi rashin mutunci haka za ta zage shi ta uwa da uba. Sam ba ta ganin girman shi, ta raina shi. Gashi abun baƙin cikin wallahi har maza take bi. Kin san dama aurenta uku, wannan ne na huɗu, sai dai ɗanta ɗaya a wancan gidan na farko. Yarinyar tana son kuɗi, gashi mijinta an kore shi daga aiki, yanzu haka baya sana'ar komai. Idan baya gida haka zaki ji ta tana waya da samarinta. Wani lokacin har fita take yi ta je wajen su. Wallahi abin duniya ya ishe ni, da ina da hali da na sallame su. Idan kin ga yanda yake dukanta zaki yi mamaki. Tun ina shiga har na daina, wani lokacin sai sun yi faɗan su zuwa anjima kuma ka jiyo su suna dariya. Da tana shigowa har ɗaki ta gaishe ni, daga baya kawai ta ɗauke min ƙafa. Daga ni har yarana ba ta musu magana. Ke duk wanda zai zo wajena ma ba ta mashi magana. Mijin ne kawai idan ya ganni yake gaishe ni. Jinjina kai Mama Halima ta ce, lallai mami kina ƙoƙari, ai dama can ban ji daɗin ƴan hayar da kika saka ba, dan dai kawai kina kula da karatun yaranki shi yasa ban yi maki magana ba. Amma wallahi kuɗin su yana ƙarewa kice su tashi, ke tun kafin ma su ƙare ki faɗa mijin idan sun ƙare ba za ki ƙara saka kowa ba. Mami ta ce, sai dai su tashi in saka wasu, amma ba zan bar ɗaki haka ba. Kina ganin za a yi bikin Mima, duk da kafin su tashi ma za a yi bikin, amma gara na saka wasu. Kin san ba na son zama haka kuɗi ba sa shigo mani. Sallama su Sauda ce ta katse su. Murmushi mami ta ce, har kun dawo? Mima ta ce, wallahi kuwa ba ma mu same shi ba, mun faɗa ma inne. Dukawa suka yi suka gaishe da maman Halima. Amsawa ta yi tana faɗin, Mima amarya ya gidan? Ta ce, lafiya lau. Tashi Saude ta yi Ta shiga ɗaki ta cire kayan jikinta, ta bar riga da wando da suke ciki. Dama after dress ce kawai ta ɗora sama, haka ta fito kanta ko ɗan kwali babu, ta nufi kicin wanda yake kusa da na su Nafisa wadda take haya a gidan. Ta zo shiga mijin Nafisa ya sallama, ta gefen ta wuce yana faɗin, "Sannu da hutawa, mami." Gaishe da maman Halima ya shige ciki. Saudat kuwa ruwa ta ɗebo ta shigo falo a wajen Mima. Da kallo maman Halima ta bi ta. Mami ta ce, "Kin ga mijinta nan?" Maman Halima ta ce, "Gaskiya mami, akwai wani gyara da zan maki. Ta ya kina zaune da namiji a gida ɗaya zaki riga barin su Saudat suna irin wannan shiga? Ba fa muharramin su ba ne. Kallashi yaro da shi yau ko tsoho ne, ai bai kamata ki riga barin su suna zama haka ba. Kila ma har da wannan dalilin yasa ita Nafisa ta daina muku magana. Kin san halin zuciya, za ta iya raya mata kina so ya aure yaranki, shi yasa kike barin su suna irin wannan shigar. Tubarakalla, yaranki masu kyau, dole za ta yi kishi. Ni dai dan Allah ki daina barin su suna zama haka." Mami ta ce, "Abin da ba zai yi ba kenan, gidansu ne fa, ta ya za su zo su hana su sakewa? Hijab kike so su riga sawa a cikin gida? Duk duniya a gidansu ne kawai za su iya sakewa. Idan na sa musu dokar zama da hijabi, ai ban yi musu adalci ba. A waje su saka hijabi, a cikin gida ma su saka? Haba, ai abin da ƙwara. Kin san fa yanda zaman gidan haya yake. Ke dai kawai tunda Allah ya taimake ki kina zaune a gidan da ba haya ba, ki gode mashi. Kuma ita kiga yanda take shiga a cikin gidan nan, ko kunya ba ta ji, haka take fitowa da gajeren wando da ƙaramar riga. Saboda me zan hana yara na sakewa a gidansu?" Mama Halima ta ce, "Mami, ita fa mijinta take yi mawa, kuma lada za ta samu, su kuma wallahi zunubi za su samu muddin mijinta ba muharramin su ba ne." Mami ta ce, "Hijabi kike so su riga sawa kenan? To wallahi ba zai yiwu ba." Mama Halima ta ce, "Baki gane nufina ba, ba wai na ce su zauna da hijab ba ne. Ko da sun yi wannan shiga, idan har za su fita tsakar gida su riga saka hijab ko doguwar riga, musamman idan lokacin dawowar shi yayi ko kuma yana gida. Kin san fa ita zuciya ba ta da ƙashi." Mami ta ce, "Ya isa haka, zaman gidan haya ne ya kama mu, dole za mu rungumi duk abin da ya zo mana. Duk da gidanmu ne, amma muna da buƙatar kuɗi, dole mu sa masu haya. Hakan ba zai sa kuma mu takura kanmu ba. Idan kika je wani gidan ma ai abun ya fi haka muni. Mu fa a tsakar gida kaɗai muka haɗa da su, kowa da ɓangaren shi. A wani gidan zaki samu banɗaki ma ɗaya ne kuma kusan mata huɗu ne a ciki. Su ya za su yi? Kawai ki gode ma Allah."